Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokacin. A kai tsaye kuna kallon mu ne daga gidan damben jihar Sokoto. Kuma a sunana ni dai Shamsu Shagon Niga. A shi dai wanda muke tare da shi, ina ganin sunan shi ba batacce ne ba, wato sarkin damben Najeriya kenan, wanda a na zo gabatar da wani sako ne da wani Suleiman Sarki Gusau ya ba da ₦10,000, ya ce a kawo ma sarki. Me za ka ce ma shi wannan ba Allah? Na san yanzu yanzu nan a yayi posting zai gani.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'umma faɗin Najeriya, maza da mata, yara da manya, ina gaida kowa, ban kyala kowa ba. Ina ma kowa barka da yau, da fatan kowa ya wani lafiya. Alherin da cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, shirin da ciki Allah shi kare mu da shi. Sunana Ala Kanan Bello Galange, Gumi Local Government, Zamfara State. To da farko Malam Suleiman, ina godiya da saƙon da ka tura man, godiya nake, na gode, Allah ka saka da alheri, Allah ya ƙara arziki, Allah ka ban mu tare. Ina ma masoya na fata alkhairi.
Haka to Ali, ɗazu kamar an samu ku dambe da Garkuwar Dutse, wanda ka amsa cewa ba ka yi. To daga baya kuma da magana ta zo ta wane ya yi wani kisa kaza, muka ka tuɓe, kuma kana ka ce ko lokacin a zo a yi, wanda shi mai gidan dambe kuma ya ce sai gobe. Me za ku shi? Tabbas tabbas kai kana nan wannan damben za a buga shi gobe tsakanin kai da Garkuwar Dutse. Yana ganin wannan damben ba duk mai kallo ya san wannan damben.
To ni Kowa ni ai ina da gudu, ina so in gudu. Ai da tun lokacin da aka bige ni ya kamata su ta waye in gudu. Tun da taro na an kai kuma an gama taro, ya kamata ce na gudu. To amma ni ba haka nan nake ba. Ganin nake idan an ka bige ni na gudu, to ban cika sunana ba, sunana bai bi ni ba kenan.
Tare ka tsaya ka ɗauka.
Ka san ai Ali ba yawwa, ko zamanin can da ai Ali bai taɓa tsoro ba.
A Ali bai gudu.
To kuma yanzu misali ni ba na gudun in haɗi waɗuwa wace iri abba ba waɗuwa wace iri abba, ni kuma ban buge an kai ba. Ni ba na gudun waɗuwa, ni yadda na ɗauki dambe sana'a. Abin da na gudu to mashi ko kariya. Amma in dai ina lahiya lau, ɗan dambe ko jariri na ce na dambe da ni ina yi.
Shine kullum. Tabbas tabbas.
Shi lokaci na Allah na, kuma Allah shi ka ara mutum lokaci.
To bayani dai a dukkan wanda ke kallon mu, gobe akwai dambe tsakanin sarkin damben Najeriya Ali Kanan Bello da Garkuwar Dutse, insha Allah nan cikin gidan damben Tambuwal dan Sokoto. Sarki, muna ma fatan Allah ya sa a yi wasa lafiya a kare lafiya.
Kuma ina miƙa godiya ta ga masoyana na nesa da na kusa. Masoyana, ka san duk wanda ya zo wasa yana son gwani ne ya samu nasara.
Tabbas tabbas.
To amma kuma ka san kana naka, Allah na nashi. A yadda na yi shirin wannan wasan, ko da an ce zan faɗi, wallahi ina musa. Amma tun da ba ni a Allah ba, Babu wanda ya san gaibu.
Ba mai kauce maka.
To babu kauce ba kauce hukunci na Ubangiji. Wannan abin da ya taho man, na ɗungume shi kadara, na ɗauke shi wannan kadara ce, jarabawa ce.
Mai yi duk ana yin dama.
Kuma Dole sai Allah ya jarabta kai gani shin za ka yarda da imani da kadara da mai kyau da mara kyau. Ni na san abin da ɗauki dambe kasuwanci, zan ci riba, zan haɗu. Kuma dole in na haɗi, masoyana su yi dariya, maƙiyana su yi dariya, masoyana kuma su ji ciwo. To ina ba masoyana haƙuri. Wasa yanzu an ka fara, wasa yanzu an ka soma, kuma aka ce wasa farin girki.
Sosai.
Abin da dai muka so, Allah ka ba mu rai da lahiya.
Amin ya Allah.
Shi duk wanda aka wayewa ana mai mutuwa. Mu dai mun san Allah shi kai, kuma mun san Allah shi ka badawa, kuma shi ka hanawa, kuma shi ka ba da sa'a lokacin da ka so.
Tabbas tabbas. Sosai.
To mu mun kai kama wurin Allah, mu mun san Allah da duk abin da mutum kai idan lokaci yayi komai zai je daidai. Da haka ina wa masoya na fatan alkhairi, kuma mutane waɗanda aka irin kiɗa na wane, don Allah ka bar dambe. Al'umma annabi, shekara ta nawa ina yin damben nan?
Su ma yi tunani kai akwai wanda baka bige ba.
Sannan in na bar damben nan misali mi zan yi?
Kuma akwai wanda kai baka bige ba.
In na bar damben nan, in kalli sawa duk waɗanda muka fara damba da su yanzu gaba ɗaya ba mai dambe da ni ba, wanda ban fi ƙarfi ne ba yanzu. To ashe yadda ni suna, shi ma sai wasu sun taso sun yi suna kaina.
gare ka Sosai.
To dole kuma ka yadda da yaro na suna kanka. Shi dambe mai tsami ciki da wanda ma a ciki ciki na jiran dambe. To mutum wai sai ya kira ka, ba wai ya yi maka wani Allah ya sauƙi ba, a wani ya kamata ka bar dambe, wani ya kamata ka bar dambe. Idan na bar dambe, ina da uwa, ina da 'ya'ya, sannan ni magidancin kaina nake. Sannan misali idan na bar dambe, to wa zai bani abincin da zan ci?
Shi ne magana.
Wa zai bani in bukatu na suka taso? Wa zai bani?
Tabbas.
Sannan ba ƙauye nake, dole sai na yi noma. Noma ƙarfin ɗaya na noma, dole sai kasa kuɗi ka ba da aima noma. To in kana zama kuɗin na zo maka, dole sai ka je ka nema, ko ka ci nasara ko ka ci nasara, duk biyu na.
Dama su Ko dai ka ci nasara Kuma ka
Do or die. To ka gane? To kaga shi Allah shi an manya sha'u, kuma Allah shi ka ba da sa'a. Mu muna nan mun kai kayan mu wurin Allah, ba mu sarara ne ba. Kuma in kun ka diba duk abokan dambe na, Dogo Mai Takwasara sai da ya min kisa bakwai ban rama ba. Garkuwar Cindo sai da ya min kisa huɗu ban rama ba. Dogon Kyallu kisa nawa ya man kafin in rama? Duk yan da Abdulrazak Ebola ni mai kisa uku, shi ɗaya ne mu kisa uku ya dawo ya buge ni har ya ƙara man, kuma ƙarshe ni da na shiga gaba ne. Ita wasa haka take. Ka tsoraci wanda kaka bigewa bai bige ka, ko ka tsoraci wanda kaka bigewa bai taɓa bige ka ba. Ka gane? To duk abin da ka so, ni abin da ka so ga masoyana, in dai kana so na, kana kishi na, to kai ma addu'a.
Shine magana da ko da yaushe nake yi cewa kai riƙa addu'a cewa Allah ya sa a yi lafiya.
Yawwa.
A ƙare lafiya.
Allah Ubangiji ka ba gwanin ka sa'a.
Shine.
Ka gane? Sannan ni in ka ce mini wai na tsuho mini, shekara ta nawa? Yaushe ni fara damben nan? Shekara ta nawa? Har yanzu ga in kalli sawa ban kai 40 ba. To sai in bar dambe? To in na bar dambe isa na mi sata zan yi ko kuma ita zan yi? Wani bai ma taimakon ka, amma kiran ka dai zai ce ma wani ka bar dambe. Don Allah masoya, abin da ka so da ku, ni in dai kana so na, kana kishi na, to kai ma addu'a.
mai addu'a Allah ya bashi Nasara.
Ko gidanku ba ka rasa makiya, cikin gidanku ma. To wannan abu ni nisa kaina, sana'a ta ni nisa kaina, kuma na ɗauki ta sana'a. Dan ba ya min riga, ya min wando, ya min duk abin da aka yi. Sai dai duk damban da ka ga an ce akwai mutum yanzu jan aji na, sai dai in ja ajin da in ga damban da za a kai mutum 10 ko 20 in ce ba zan yi ba. Amma dai irin damban kasuwa in je in buga, ina iya zuwa in yi. Kuma in je in samu in tiyata kai ko in tuɓe ɗai, Allah ya ma arzikin da in tuɓe ɗai ko bai To sai a ce masana.
Za ka samu alheri sosai. A bai yiwa.
Da haka ina miƙa godiya ta.
Akwai wani ɗazu da ya ce ya kira ni ɗan Kano, don Allah ka ce mas Ali ya bar dambe da Sangom. Ba mu san yadda Alasa yan Mai Takwasara huɗu, shi ma a ce Sangom ya mai haka nan. Shi kuma Ali ya ce tabbas in dambe ne kun ya ce yanzu aka fara.
To ni wallahi na ci Allah in 100 zai mun bar dambe da shi. Kuma na san bai min 100 ban rama ba. Wallahi in zai min 100 ban bar dambe da shi. Sannan abin da ka so yan kallo ku gane, wallahi ka ku ga tausayi na da duk ɗan damben da kun gana bigi ni ba abin tausayi nake ba. Maiki nake baka saukar banza. Abin da muka noma mu mun san Allah shi ka yi, mun kai kayan mu wurin Allah. Mun san Allah shi ka yi, muna nan muna kai kukan mu wurin Allah, kuma in muna tabbacin in Allah da Allah zai biya mana bukatun mu da yadda Annabi, da yadda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka muna roƙon masoyan mu da ni har su a yi ta mana addu'a, Allah ka ba mu sa'a. Yanzu babu irin su Sangon, babu irin su Dogon Dogo na don Ni yanzu ai sai dai yanzu a banga yanzu tun da Dogon Dogo baya nan, Sangon baya nan, ina abokan dambe?
Yana za ka samu? Babu. Babu.
Yau an tara sana na ba dan muka da shi kullum ba, kuma shi yanzu baya nan, to duwa zan dambe? Sai dai in zan yin dambe in kare, sai in na kare girma na in ce zan yin dambe. To amma wanda ka bige ka, to in ka yi ko ka yi dambe ya bige ka, za ka samu alheri.
Sosai, tabbas.
To ya yi ka yi dambe da wanda ka bige shi ba wani abu za ka samu ba, kuma ba suna za ka yi ba, shi da ya bige ka suna zai. To ko damban muka yi, muna yin damban, mun san da waɗanda muka yin damban. Bai zan lallai mu in mun kai lokacin da ba cewa za a yi sai mu yi dambe da kowa ba. Amma akwai wanda ya kamata mu yi dambe da shi, akwai wanda bai kamata ba, sai dai mu ban mu yara su ci. Don haka masoya na, iyayen gidana, a lokacin waɗanda na koma gida, waɗanda suka kula da ni, ina godiya gare ku. Gudunmuwar da kuka bani, irin su baban yara, gudunmuwar da aka bani, ina godiya. Irin su ciyaman ɗin Gurmaɗa, ciyaman ɗin Gurmaɗa yana cikin waɗanda ka bani dama, yana ɗan bani dama. Ya ko Gurmaɗa na misali, dan shi na wani abu ya tashi kaga naka cewa ban yin magana mai zahi akan Gurmaɗa. Kuma gane ba, kaga irin su baban yara. Sannan ina da mai gida nan yana Abuja, mai gida Kwastan, shi ma yana bani gudunmawa saboda ina gida yanzu haka gina gidan da nake, Allah a sanadiyar shi a sanadiyya. Don haka masoya na waɗanda ka taimaka ma, waɗanda ko da dambe na ko babu dambe na suna taimaka ma, ina musu godiya. Irin su Dogon Dila, su duk suna nan. Irin ƙungiyar Ƙyale Su ta jihar Zamfara duk suna nan.
Su Alhaji
Don haka ina musu fatan alkhairi masoya na. Allah don Annabi ku yi hankuri, waɗanda duk abin na ɓata mana rai, a yi ta addu'a dai, Ubangiji Allah ka ba mu nasara. Ina musu fatan alkhairi.
Jama'a, A nan dai muka kawo ƙarshe, wanda ni ma Shamsu Shagon Niga zan ce, a kamar yadda kuka sani, ku kasance da mu gobe da sahe kafin tun da wuri, insha Allah zan kawo muku abin da ya shafi dambe tsakanin shi Ali Kanin Bello da kuma Garkuwar Dutse. Wannan damben za a yi shi gobe insha Allah. Don haka ina muku kowa fatan alkhairi da.